Yake faruwa ne a ƙasar Guinea-Bissau a ranar yau Mercredi. Ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin mu warware muku kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasar a halin yanzu. Ƙasar Guinea-Bissau, ƙasar da aka gudanar da zaɓe nan kurkusa 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce. Sai kuma yanzu ga labarin juyin mulki. Me ke faruwa? Da misalin ƙarfe 1 na rana, al'ummar cikin gari na birnin ƙasar suka jiyo ƙaran harbe-harbe lokacin da suke zirga-zirga da misalin ƙarfe 1 rana, inda ake zargin cewa lokacin ne gwamnati suka yi garkuwa da shugaban ƙasar na Guinea-Bissau Umar, wanda al'ummar cikin garin suka shiga cikin wani yanayi na firgici. Jim kaɗan baya da haka sai kuma ga wata sanarwa ta musamman ta fito. Baya da haka kuma da marice ko kuma da misalin magariba aka samu wata sanarwa ta musamman wadda ta fito daga manyan sojojin na ƙasar, inda wani janar na soja mai suna Demi Ngorhe shine ya bayyana karanto sanarwar a kafar yada labarai na ƙasar kamar yadda kuke gani. Ya bayyana cewa ƙasar a halin yanzu ta shiga cikin wani yanayi na kifar da gwamnatin da take mulki na Umar, wa gwamnatin Umar. Wannan gwamnati sun kifar da ita bisa wasu dalilai da muradai da abubuwa da suke wanda ya sha bamban da na ƙasar Bissau. Sun bayyana cewa bisa goyon baya da kuma haɗin kai da yake akwai na sojoji, sun haɗa kai inda suka yi aiki gabaki ɗayansu suka kifar da wannan gwamnati domin manufofin da gwamnatin take kai ba su dace ba, kuma al'ummar ƙasar ba za su taɓa lamuntar al'amari wanda ya shafi na kama karya ba, kamar yadda suka bayyana a cikin sanarwar tasu wadda suka karanto a gidan talabijin na ƙasar. Wannan yana nuni da cewa ba za su yi riƙe hannu suna kallo ba ana ci gaba da karya dokoki da muradai na ƙasar ba tare da sun ɗauki mataki ba. Sun ce ganin cewa ba za su iya lamuntar hakan ba, shi ya sanya suka gaugauta ɗaukar mataki. Abubuwa da dama dai sun faru, kuma abubuwan da suke faruwa mun ga cewa ba za su haifar ma ƙasar mu ɗa mai ido ba. Shine babban dalilin da ya sanya cikin ƙaramin lokaci kaɗan aka kifar da wani gwamnati ko kuma muka dakatar da mulkin tsohuwar gwamnati. A sanarwar tasa sun bayyana cewa sun dakatar da duk wasu ayyuka na gwamnatin, kuma haka zalika sun rufe duk wasu iyakoki ko ƙohohi ko bododi na ƙasarsu da wasu ƙasashe maƙwabta har zuwa lokacin da suka za su ga ya dace da su buɗe iyakoki domin a ci gaba da hulɗa da kasuwanci kamar yadda aka tsara. Sun rushe gwamnatin ƙasar gabaki ɗaya. A halin yanzu gwamnati kawai ta sojoji ce. Duk wani iko na faɗin ƙasar yana ƙarƙashin ikon sarrafawar sojoji ko kuma mu ce Janar Demi. Wannan yana nuni da cewa ƙasar a halin yanzu ita ma ta faɗa cikin mulki na sojoji. Kuma abin mamakin ma matashin soja wanda yake kamanceceniya da shugabanni na ƙasashen AES. Babu wani abu na musamman wanda ake zargi a kan kifar da wannan gwamnati, amma za mu yi muku ɗan ƙaramin sharhi a ƙarshen bidiyon akan abin da yake faruwa. A cikin jawaban shi ya ce za su ci gaba da mutunta duk wasu muradai da dokoki da yarjejeniyoyi wanda ƙasar ta sanya ma hannu, kuma za su mutunta duk wata alaƙa da yake akwai tsakanin ƙasarsu da wasu ƙasa, kuma za su yi duka abin da ya kamata domin ganin cewa sun biyar da ƙasarsu kan tafarki da daidaito wanda ya dace da tsarin al'ummar ƙasarsu da manufofi wanda ba su sha bamban da na al'ummar ƙasarsu ba. Sun ce kuma za su ci gaba da yin duka abin da ya kamata domin tsare tsohon shugaban ƙasa wanda a halin yanzu yake tsare a fadar shi. Ce wannan wani babban darasi ne ga al'umma ko shugabanni na ƙungiyar ECOWAS. Wata laraba ce ko kuma wasu larabobi ne suke zauwa ma wannan ƙasashen na ECOWAS, wasu larabobi wanda ba za su mance da su ba kamar yadda suka faru a wasu larabobin a shekarun da suka gabata. Shi dai wannan shugaban na ƙasar Guinea Bissau a 'yan kwanakin da suka gabata aka gudanar da zaɓe a matsayin zaɓe na farar hula. Sai dai kuma bisa mulki kama karya da abubuwan da ba su dace ba aka hana ma shugaban ƙungiyar adawa na ƙasar tsayawa takara, inda hakan ta sanya ya lashe zaɓe duk da cewa ana ganin cewa maguɗi aka gudanar a wannan zaɓen. Baya da an hana madugun adawa yin takara kuma an gudanar da maguɗai iri-iri, wanda hakan ya sanya sojojin suka ga ba za su lamunce ba, domin wannan abubuwa ne wanda suke gani kai tsaye sun saba da muradin ƙasar su. Wannan ba a bayyana hakan a cikin jawabai na gwamnati kai jawaban da suka karanto a talabijin kai tsaye ba, wannan jawaban bayan fage ne. Akwai abubuwa da dama wanda suke faruwa a cikin ƙasar wanda a halin yanzu dole ne ƙasar sai ta fuskanci wannan yanayi idan har tana so ta fita daga cikin al'amari. Ƙasar Guinea Bissau ƙasa ce wadda take da arzikai daban-daban, musamman ma kayayyakin noma da wasu abubuwa makamantan wannan. Sai dai ƙasar kuma duk shekara idan za a yi bincike al'ummar cikin ƙasar suna faɗawa cikin yanayi na yunwa da abubuwa na ƙaramci.
Hakan ta sanya sojoji suka gani duk abin da ya kamata su yi su yi domin ganin cewa sun fitar da ƙasar daga cikin kowace irin barazana ta yunwa. Daga ɓangare guda kuma, ƙasar Faransa take da makulli na musamman wajen juya ƙasa da kulle duk abin da take buƙata, kuma kowa ya sani yanzu a halin yanzu babu wasu wanda suka ƙi, wato babu wasu wanda suke da kishin ƙasa sama da sojoji a cikin ƙasashen Afirka. Ba za mu ce shugabannin siyasa babu mai kishin ƙasar shi ba, amma mafi yawa dai sojoji su suke zuwa su nuna kishin ƙasa kuma su samar da inci wanda al'umma za su amfana da shi. Wannan darasi ne ga al'umma na ƙasashen Afirka ko kuma shugabanni akan su zamanto masu gaskiya, domin yanzu babu yanda za a yi sojoji su riƙe hannu suna ganin zalunci.